الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah ba da lada malam. Jazakallahu khairan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، 'yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 27 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara jaddada godiya gare shi, wanda cikin ikonsa da yardansa da ganin damansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, wannan masallaci na Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, a kuma wannan mimbari mai albarka, mimbarin da ke ƙoƙarin kira kan tauhidi da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimbarin babban malami na tauhidi da sunna, babban jagora na tauhidi da sunna, a Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara masa istiƙama, Allah kuma ya taimake shi akan wannan da'awa, Allah kuma ya sa ya ɗore a kanta har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Muna wannan addu'a ba ga shi malam kaɗai ba, muna yin addu'ar ga dukkan wani mai kira kan tauhidi, mai kira kan sunna, a ko ina yake a duniya, mun san shi ko ba mu san shi ba. Allah ya ƙara tabbatar da digadigansa akan kira kan tauhidi da sunna har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Allah kuma ya taimaki da'awar tauhidi da sunna. Allah kuma ya rusa bid'a da ma'abota bid'a. In kuma masu shiryuwa ne su dawo kan turba na ƙwarai, Allah ta'ala ya dawo da su. Kullum abin da muke faɗa cewa muke, mu ba so muke a ce wani ya tafi wuta ba. Kamar yadda mu ba ma so mu tafi, haka nan ba ma son kowa ma ya tafi wuta. San mu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da duk wanda yake kan wata bid'a ya dawo sunna, duk wanda yake kan shirka ya dawo tauhidi, duk wanda yake kiran wani shehi ya daina kiran shehin ya dawo kiran Allah, duk wanda wani bala'i ya shafa ya roki Allah, kar ya roki shehi, duk wanda yake da wata biyan buƙata ta alkhairi gurin Allah ya nema a gurin Allah, ba gurin wani kuɗubi ko wani gausi ba. Addu'ar da muke ta yi kenan. Wanda kuma ba zai dawo ba, to Allah ya masa hukuncin da ya dace da shi. Allah ya san mana sharrin shirkarsa da sharrin bid'arsa, mu kuma Allah ya kare mu daga bid'a da shirka. Allah ya sa mu ɗore kan wannan turba ta tauhidi ɗin dindindin har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Kun sani, a kowane rana kafin mu fara karatu muna gabatar da neman addu'a gurin 'yan uwa da suke sauraron mu a nan, muke tare da su a masallaci, da ma waɗanda suke wajen masallaci.
A kullum mun saba, kafin ci gaba da karatu, muna gabatar da neman addu'a gurin 'yan uwa musulmi wa'anda muke tare da su a nan masallaci da wa'anda suke wajen masallaci da ma waɗanda muke tare da su a social media, su sa malam a cikin addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ikon cin jarrabawar da ya tsinci kansa a ciki. Allah ba shi ikon cin wannan jarrabawa. Allah sa jarrabawa ta zama alkhairi gare shi, ta zama alkhairi ga musulunci da musulmai a duniya baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A karatunmu da muke gabatarwa a tafsirinmu na yamma, muna nan ne a cikin Suratul Furqan. Kuma insha Allah a cikin wannan sura za mu ci gaba da karatu, muna masu roƙon Ubangiji ya mana jagoranci. A karatun baya mun karanta ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke magana cewa gobe kiyama zai tara mushrikai kafirai, kuma Allah zai tambayi waɗanda aka dinga bauta musu koma bayan Allah, shin su ne suka umarci masu musu bautan da bauta musu ko ba su ba ne? Ƙarshe dai za su ƙaryata masu bautansu a filin tashin alkiyama, saboda jiki ya ji zani. Idan ma da daidansa aka bauta musu, za su ƙaryata. Sa'ana ko kuma waɗanda su aka bauta musu, waɗanda ba su suka ce a bauta musu ba, ba su ma san ana bauta musu ba, irin su mala'ika Jibril, irin su Uzairu, irin su Nana Maryam alaihi salam, irin su Annabi Isa alaihi salam, waɗanda aka ta bauta musu ba da saninsu ba. Kamar yadda kafirai suke cewa Isa ɗan Allah ne, a wani gurin ma su ce Allah ne, sai ce Maryam ɗin ita ma Allah ce. Wasu kuma suke bautawa mala'iku, wasu kuma suke bautawa Uzairu, da ma sauran duk waɗanda aka bauta musu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟
Menene mala'iku za su
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Allahu akbar.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Nasara fa? Ina suka samu?
ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ƙwarai. Allahu akbar. Hira da ɗan birni da daɗi. Wannan ɗan birni ne Alƙur'ani. Allah ya ƙara wa Alaramma lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa sabati. Ya maimaita mana ayoyin da muka karanta ranan. Ayan farko, tambayan da Allah zai wa mala'iku. Ba an bauta mala'iku ba? Mala'ikun nan su suka ce a bauta musu? Ba su ce a bauta musu ba. Ba su ma san ana bauta musu ba. To ran da Allah zai tashe su, wa'annan kafirai masu bautan mala'iku, sai Allah ya tambayi mala'ikun ya ce musu, ya ku mala'iku, wa'annan ku ne suke bautawa? Ku kuka ce su bauta muku? Mala'iku za su ba da amsa a filin tashin alkiyama, za su ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbatar maka, kai ne majibincinmu koma bayansu. Mu ba mu ce su bauta mana ba, don mun san ba mu cancanci a bauta mana ba, kai kaɗai ka cancanci a bauta maka. Su kawai suka bauta maka a raɗin kansu. Allah ya ce, mala'iku za su ci gaba cewa, bal kanu ya'buduna aljinna, sun kasance ne suna bautawa aljanu, kuma aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawansu sun yi imani da aljanu ɗin. Kaga a nan mala'iku sun ƙaryata su, suna nan a tsaye. Allah ya tabbata, wa'annan kan mala'iku, ku kuka ce su bauta muku ne? Sai mala'iku su ce, Allah tsarki ya tabbatar maka, ba mu ce musu ba, ba mu sa su ba. Ya Allah, kai ma ka san mu ba za mu ce wani ya bauta ma wani wadda ba kai ba. Mu karan kanmu ba ma bauta wa kowa, ba ma bauta wa komai sai kai. Saboda haka ba mu ce musu ba. Mala'iku su barranta kansu. Dama Allah ya musu tambayar ba wai dan Allah bai sani ba, Allah ya sani. Dan Allah ya ƙara tabbatar da lamura, ya ƙara tabbatar da abu yadda yake, kuma abu ya ƙara fitowa fili. Mala'iku sun ba da amsa. Sai aran mai sai karanto mana aya ta biyu da Allah zai tambayi Annabi Isa ɗan Maryam shi ma. Allah zai tambaye shi, idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, tuna lokacin da Allah ya ce wa Annabi Isa ɗan Maryam. Kaga sai aka kawo abin a sigar madi, kamar ma Allah ya riga ya tambaye shi ne, amma kuma itibar ma sayakun, abin da zai kasance ne a gaba. Allah ya kawo abin a sigar madi dan duk abin da Allah ya ce zai yi, kamar yayi abin ne. Kamar ma tunda Allah ya ce zai tambaye shi, to kamar ma ya tambaye shi ne. Lokacin da Allah ya ce wa Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai Annabi Isa, kai kace wa mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin ababen bauta guda biyu kuma bayan Allah? Lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai wannan amsar, a tsorace har ma jikinsa na kaɗawa, ya ce, ya Ubangiji, ni ban faɗi wannan ba. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Sai Annabi Isa ya ce, qala subhanaka. Shi ma irin abin da mala'ikun ne suka faɗa shi zai faɗa. Ya ce, Allah tsarki ya tabbatar maka, ka wuci a bauta wa wani a barka, ka wuci a haɗa ka da wani gurin bauta, kai kaɗai ka cancanci a bauta maka, kuma ka tsarkaka daga a haɗa ka da wani abu ko a haɗa ka da wani. Ya Allah, ni ban ce musu bauta mun ba, ban ce musu ba, kai ka sani. Ban ce su bauta mun ba, ban ce su bauta wa mahaifiyata ba, domin na san da ni da mahaifiyata gaba ɗaya babu wanda ya cancanci a bauta masa, balle wani shehi ma, balle wani mai karamar ƙarya, balle wani waliyin ƙarya, balle wani mai rawanin ƙarya, balle wani mai alkyabbar ƙarya, balle wani mai mutuwa wanda tuntuni ya mutu. Shi ba annabi ba, shi ba manzo ba, shi ba kowan kowa ba, shi ba komai ɗin komai ba. Kaji Annabi Isa ne yake cewa, ya Allah, ni ɗin nan ban ce su bauta mu ne da mahaifiyata ba, baya kasancewa gare ni In faɗi abin da ba ni da haƙƙi, ba haƙƙina ba, in faɗa. Kun ji Annabi Isa bai ce shi ba zai faɗi haka ba, amma wasu shehunan suna faɗa, wasu masu karamomin suna faɗa, wasu gausunin suna faɗa, wasu kuɗuban suna faɗa, wasu waɗanda sun riga sun yi kauri a shirka suna faɗa, kuma idan aka musu ma har daɗi suke ji. Annabi Isa ce baya kasancewa gare ni in faɗi abin da ba ni da haƙƙi a kansa. Amma ya Allah, in kuntu qultuhu, in har na kasance ni na buɗi bakina na ce su bauta mun, faqad alimta, hakika Allah kai ka sani. Domin ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsi, ni kuma bana sanin abin da ke cikin ranka. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne Allah, kai ne masanin me, masanin ababen da ke ɓoye, mai yawan ilimi akan dukkan wani abu wanda ke ɓoye. Allah kai mai yawan ilimi ne akai, ka sani. Saboda haka ya Allah, in har na faɗa ka sani, amma kai Allah ka san ban faɗa ba. Annabi Isa ya barranta kansa. An bar masu bautan Annabi Isa charko charko sai zare ido a filin tashin alkiyama, ba gurin gudu, ba gurin zuwa, ba hali su ce sun yi regretting a wannan lokacin, a yi considering da regretting ɗinsu, lokaci ya riga ya ƙure. Su ma masu bautan mala'iku wa kazalika, mala'iku sun baranta kansu, su ma ga sunan charko charko a filin tashin alkiyama, mala'iku sun barranta daga gare su. To su ma wa kazalika masu bautan Uzairu. Aya ta ƙarshe da aran mai kawo, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Allah ya ce Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara kuma suka ce Annabi Isa dan Maryam suka ce dan Allah ne. Allah ya ce wannan maganar suka faɗa magana ne da suka faɗa da bakunansu kawai suka furta wannan magana. Zalika qauluhum bi afwahihim. Allah ce yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna kamanceceniya da maganan waɗanda suka kafirta tun gabani. Ƙarshe sai Allah ya ce me? Qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya la'ance su, anna yufakun. Yaya ake wasa da hankalinsu ne haka, ake karkatar da su, a hana su kaɗai ta Allah mahaliccin halittu, mamallakin komai da komai, mamallakin kowa da kowa, an hana su bauta masa, an mai da su bautan wani ƙarya, wasu allolin ƙarya, wasu allolin shirme, wasu allolin da ba sa iya magance wa kansu ma wani abu. Aka juyar da hankalinsu, aka komar da su bauta wa wa'annan. Kamar yadda aka mai da mushrikan wannan zamanin namu da muke ta fama da su yanzu, muke ta bugawa da su, a ce su ce, a ce su ce, a fito nan su fito ta nan, a fito ta can su fito ta can, su dinga tawili, suna jefa shubuhat, implications da suke jefawa mabiyansu da ke mabiyan jahilai da suna bin su, suna ɗaukan matsayin Allah suna ba su, wanda Allah kawai ake bautawa. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba to mahaukaci ne. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba to dabba ne. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba to jaki ne. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba to gara ne. Duk wani wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba to wawa ne. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba manjagara ne. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba daƙiƙi ne. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba jahili ne. Jahilin ma jahilin jahilai. Don inda ya san girman Allah ba zai bauta wa wani tare da Allah ba, ba zai haɗa Allah da wani ba. Amma akan wannan ake cewa su daina shirka, ake ta rikici da su. An ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma suka ce a'a, su ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba, na'budu ghayraka, ghayraka na'budu wa ghayraka nasta'inu. Ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba, ghayraka na'budu wa ghayraka nasta'in. Haka ne, saboda wani suke kira wadda ba Allah ba, wani suke bautawa wadda ba Allah ba, wani suke neman taimakonsa wadda ba Allah ba, wanda suke faɗuwa su kira sunansa ba Allah ba. Kaga waɗannan mahaukata ne, mahaukata na ƙarshe. Kuma shirkar wannan zamani, Shirkan da suke har ya wuce shirkan ma mutanen baya. Wannan shirkan yanzu da shirka ne da iskanci a haɗe, da shirka ne da jakanci a haɗe, da shirka ne da lusaranci a haɗe, da shirka ne da juyewan ƙwaƙwalwa a haɗe. Wa'ancan ɗin ma haka ne, amma gara wa'ancan da wa'annan, saboda wa'ancan in suka ga danja sukan ɗan dakata, sai sun ga sun dawo halin daidai tukuna su ci gaba da iskancinsu. Amma na yanzu, saboda wawancinsu, saboda daƙiƙancinsu, saboda rashin basiransu, saboda jakancinsu, kar ku ce na yi zagi, abin da suka yi ya fi zagin da na yi, abin da suka yi ya fi magana da na faɗa, dan sun ɗauko abokin tarayya sun saka wa Allah. In sun ji haushin magana da na faɗa, to Allah ya fi ni jin haushin abin da suke masa. In sun ji haushin abin da na faɗa ko abin da wani malami mai karanta da tauhidi ya faɗa, to abin da wato haushin da Allah yake ji a kansu ya fi haushin da suke ji, saboda abin da suka wa Allah ya fi abin da aka musu. Mushrikan baya, alaramma, idan suka hau jirgin ruwa.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Allah ya ce mushrikan baya, wa idza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa, suka shiga jirgin ruwa, ana tafiya cikin ruwa, suka fara ganin jirgi na tangal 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 tangal, kamar zai kifar da su cikin ruwa, da'awullaha mukhlisin na lahuddin, sai su koma suna roƙon Allah, suna masu tsarkake addini gare shi. Sai Allah, kai ne mai tserar da mu, Allah ka tserar da mu, Allah ka fice mu, Allah ka kare mu. Kaga sun a karan kansu sun san abin da suke innan fa iskanci ne kuma tashanci ne. Bautan wani Allah da suke ina ai sun san ƙarya ne ko ba su sani ba? Su ma na yau din sun sani ko ba su sani ba? Wace masifa ɗaya waɗanda suke bautawa ɗin suka tafa yaye musu? Wani arziki suka taɓa kawo musu? Babu shi. Har ma muka kalubalance su lokacin coronavirus, muka ce to ina waliyai suke, ina masu karamomi suke, ina shehune shehune suke, ina kuɗubai kuɗubai suke, ina gausune gausune suke? Su fito mana su kore corona ta tafi. Amma ina suka yi shiru, su ma gudu suke suna ɓuya, su ma gudu suke suna ɓuya, saboda sunan ƙarya suke yi. Mabiyan nasu jahilan cikin su sun yarda da gaske ne. Wallahi na taɓa ganin wani ɗibgaggen jahilan ɗan bidi'a, mabiyin ɗan bidi'a, mabiyin malamin bidi'a, mabiyin malami da ke ɗaure musu gindi akan bidi'a, da ke wawa ne, wai sadda malamin su ya zo mutuwa yana ta harbe harbe, wataƙila mala'iku na lakaɗa masa duka ne ma a lokacin. Aka rufe masa ƙofa, aka rufe masa ɗaki, aka bar shi shi kaɗai, wai sai ya fito yana taɗe wa ƴan wai kai, wai abin, wai malam, wai ai malam abin ya kai wani munzili, sai magana kawai ke ta yi da mala'iku. Rufe masa ƙofa ma aka yi, aka wasu suka ce yana shan duka da kila ana lakaɗa shi akan ɗora mutane akan shirka da yayi, da ɗora mutane akan bid'a. Kaga shi fa yana guda ya yarda ne, har abun na burge shi ma, na ƙayatar da shi, wai Allah sarki malam na ta magana da mala'iku. Kai ka je ka ga mala'ikan? Ka ji sautin mala'ikan? Ka ma taɓa ganin mala'ika? Ka taɓa jin sautin mala'ika? Ya aka yi ka ji malam ina magana da mala'ika? An ɗibgantar da kai, an ɓata ma ƙwaƙwalwa, an jefa ka a shirka, an yi feeding ɗinka da shirka da bid'a, ka tashi akan ta, ka ginu akan ta, ka ɗoru akan ta. In ba Allah ya taimake ka ba, sai ka mutu akan ta. To kaga wasu kan an riga dai an yi aiki da wautansu ne da jahilcinsu aka halaka su, amma wasu kan sun sani cewa ƙarya ne, iskanci ne kawai ta suke, amma za su haɗu da Allah. Kaga ai mushrikan daɗin ma iskanci ne. To in ba dan iskanci ba ne, me yasa in suka hau jirgi suke kiran Allah shi kaɗai? Me yasa? Me yasa?
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله.
Masu hankali.
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah ya tsare mu.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه.
Arama, Allah ya saka da alkhairi.
وإذا مس الناس ضر.
Arama, sai network ya dawo. Sai network ya dawo, arama. Jazakallahu khairan. Kar wani daga can dan bidi'a ce to gashi araman ma ya kafe. Ta. Wannan ba abin mamaki ba ne, duk dan adam haka yake. Yakan iya mantawa da hana, hatta annabi ya ce inna ma ana basharun mithlukum.
Malam, na ma nemi taimakon Allah ta dawo.
To ya nemi taimakon Allah, network ya dawo.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ai wawaye ne malam, wawaye ne. Na'am. Ana Allah yake cewa ɗan adam idan cuta ta shafe shi, to wannan kaga masu ɗan hankali hankalin kenan. Idan aka masa rahama sai ya manta da Allah, ya bar ibadan Allah, ya nema wa Allah ma abokin tarayya. Ya ji ya wuce kowa, ya zarce kowa, ya fi ƙarfin kowa. Amma idan cuta ta shafe shi, duk wani abin da yake kira kuma sai ya manta da shi, sai ya dawo kiran Allah. To kaga wannan masu ɗan hankali hankalin kenan. Ko masu ɗan hankali hankalin kenan. Amma marasa hankalin da daɗin da cutar duk wani Allah suke kira. Idan masifa ta shafe shi, ya dinga cewa shehu, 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 shehu. Kamar yadda muka ba da tarihin Basakkwace, ko kun manta Basakkwace da ruwa kogi ya ɗauke shi. Teku na tafiya da shi tu yana shehu, shehu, shehu taimakanni, shehu. Dan uwansa Basakkwace mai ɗan sauran hankali ce kai, ka bar kiran shehun ga, samu bishiya ka kama, ko ka samu wani abu ka riƙa. Haka da kawai Basakkwace ai sai ya bar kiran shehu, da ke Allah ya sa da rabon zai fita. Ba dan haka ba wallahi da ya sha wahala cikin ruwa, shehu bai sai yana yi ba. Ya samu ya dan kama wani guri tukune da dogara ya fito. To amma mutanen yau su ko mushrikan yau, in bala'i suka shiga shirka suke yi, in daɗin suke ciki shirka suke yi. Amma wasu suna yin shirkan ne sadda suke jin daɗi, amma idan bala'i ya zo sai su bar shirkan su koma zuwa ga Allah. Masu ɗan dama daman kenan. To saboda haka duk wani wanda kaga yana kiran wani Allah, to so da yawa ko dai ka samu jahili ne, baƙin jahili da bai san addini ba, an yi wasa da hankalinsa, an yi damfara gare shi, an masa damfarar zuciyarsa da hankalinsa, ko kuma ka samu da gangan yake iskanci ne, ya sani sarai yake gaskiya, amma kuma duk Allah zai magance su gobe kiyama. Mu da ya Allah ka tsare mu daga maka shirka ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To gobe kiyama don masu bauta wani shehi, ko masu bauta wani mala'ika, ko masu bauta wani aljani, ko masu bauta wa wani daban, wannan ɗin zai baranta da su, zai raba gari da su, saboda an je filin tashin alkiyama kowa ya gani gal da gal, kowa neman gudu yake, wanda aka bauta masa gudu yake yi, saboda ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. To shine idan aka zo, ba yanzu ta Annabi Isa alaihi salam ya baranta kansa ba, mala'iku sun baranta kansu, sauran wasu bayan Allah ma na ƙwarai da ake bauta musu sun baranta kansu a gaban Allah. Kai, wa'anda ma suka yadda a bauta musu, su ma sun ta bautan da ake musu ɗin. To shine Allah zai ba da amsa a ayar gaba.
ولو ترى.
إذ المجرم ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Na'am.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
To fa. Allahu akbar.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya saka da alkhairi aramma. Aramma ya karanto ayoyi ne wadda da waɗanda aka ja hankalinsu suka bi kan barna, kan shirka wa Allah, da waɗanda suka ja su ɗin za a dinga ja'in ja a filin tashin alkiyama. Suna cewa ai ku da kuka ja mana wannan masifar, ku da kuka hana mu kaɗe ta Allah, ku da kuka hana mu kira Allah, ku da kuka hana mu yi wa Allah ɗa'a. Lokacin da aka zo aka ce mana Allah shi kaɗai ake bautawa, aka ce mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lokacin da su Dr. Idris Abdul Aziz suka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuka hana mu, kuka sa muka kurumce, muka shi karɓa, da sauran dukkan malamai masu kira zuwa ga tauhidi, sai da suka gaya mana kuka ce kar mu yarda. Shikenan sai manyan ru'usul jarima ɗin, ru'usul jarima, ba ra'asul jarima ce ba, ru'usul jarima jam'u ra'as. Sai ru'usul jarima ɗin sun ga cewa to mu muka hana ku, mu muka hana ku bin addini, mu muka hana ku ku bi Allah, ai ba mu muka hana ku ba, mu muka hana ku ne, mun kama ku da ƙarfi ne. Sai ce a dama kawai tuntunin ku ku ɗin ƴan iskan kanku ne, ko karan kanku shegun kanku ne, ko karan kanku kafiran kanku ne. Saboda haka da raɗin kanku kuka yi, kada ku yadda ku gaya mana wata maganar banza a nan, kowan mu kawai zai ci ƙaniyansa a yau. Sai ce a ai ku da kuke umartar mu da, wallahi kuke umartar mu, kuke ce mana mu kafurce wa Allah, mu saka masa abokan tarayya, in muka zo faɗuwa mu kira shehu, in masifa ta same mu mu kira shi, idan muna da damuwa mu kira shi, in muna neman biyan bukatan wani abu mu kira shi, duk kuka samu. Ahab, daga baya Allah zai ce da Allah duk ku rufe mun baki, mutanen banza, mutanen wofi, mushrikai ne dukan ku dama, dukan ku mutanen banza ne, dukan ku ƴan tasha ne. Saboda haka kawai dukan ku yanzu makomar ku wutan jahannama ne. To lokacin za su ɓoye nadama tsakaninsu, su dinga nadama, su dinga da na sani na banza wadda ba zai musu amfani ba. Allah ka tsare mu. To kamar yadda muku bayani, Annabi Isa ya barranta kansa, mala'iku sun barranta kansu, dukkan wasu wanda aka bauta musu koma bayan Allah sun barranta kansu, sun ce ba su suka ce a bauta musu ba. To Allah sai ya komo tambayarsa kan waɗanda suka yi bauta. Ba ta Allah ya tambayi waɗanda aka bautawa ba, kowa ya barranta kansa ya ce shi ba shi ya ce a bauta masa ba. To sai Allah zai komo da tambayan zuwa ga waɗanda suka yi bautan, su ma kuma dan a yanke musu hanzari. Sai Allah ya ce musu mai malam a wannan sura?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Allahu akbar. To sai Allah ya juyo kan waɗanda suka yi bauta ɗin. Yanzu duk waɗanda aka bauta musu an gama tambayansu, kowa ya fidda kansa, kowa ya baranta kansa, kowa ya Yi bayani a gaban Ubangiji gobe kiyama. Ga waɗanda suka yi bauta, ga waɗanda aka bautawa. Waɗancan sun riga sun gama bada amsa. To yanzu Allah ya juyo kan waɗanda suka yi bautan. Sai Allah ya ce, to kun ce dama waɗannan su kuke bautawa, su suka sa ku ku bauta musu, duk da Allah ya san ƙarya kuke yi. To yanzu an dawo zuwa gare ku. Faqad kazzabukum. To hakika gashi yanzu sun ƙaryata ku. Kowa ne kuma bauta wa mala'iku, mala'iku sun ce ba su ce ku bauta musu ba, kaga sun ƙaryata ku. Kowa wanda kuka bauta wa Annabi Isa, Annabi Isa ya ƙaryata ku, ya ce bai ce ku bauta masa ba, bai ce ku bauta wa mahaifiyarsa ba. Ku waɗanda kuka bauta wa wasu waɗanda ba ma waɗannan ba, su ma sun ƙaryata ku, sun ce ba su ce ku bauta musu ba, ba kuma su kuka bautawa ba. Yanzu kaga ku fa ta ɓare muku, ko fa ta ɓare muku yanzu. Ga jahannama tana jira, ba daman ku dawo duniya, ba halin komawa balle ku je ku gyara. Yanzu ka gani kun samu kanku a cikin matsala. Saboda haka sun ƙaryata ku game da dangana cewa su suka ce ku bauta musu, sun ƙaryata ku. Da haka yanzu gashi nan ba za ku iya wato juyar kanku da azaba ba, ga azaba ƙiri-ƙiri za ta fuskance ku. Fala tastati'una sarfan, ba za ku iya juyarwa kanku da azabar Allah ba sai ta same ku. Wala nasra, kuma ba za ku iya taimakon kanku ba. Yanzu ga ku babu abin da za ku iya magance wa kanku. A can duniya, a madadin ku bauta wa Allah, ku wa Allah da'a, ku kaɗe shi da bauta, ku yi masa biyayya, in damuwa ta same ku ku roke shi, in masifa ta shafe ku ku nemi ya yaye muku, in za ku nemi agaji ku nemi agaji a gurinsa, in za ku nemi taimako ku nemi taimako a gurinsa, duk wani nau'in ibada ku masa, kun ƙi, kun tsaya kuna ta yaudaran kanku. To yanzu gashi kun tsinci kanku a nan. Wa'anda kuka ce kun bauta musu duk sun karyata ku. Ba za ku iya juyar kanku da azaba ba, kuma ba za ku iya taimakon kanku ba. To yanzu abin da muke gaya muku, wa may yazlim minkum, duk wanda yayi shirka a cikin ku, shine ma'anar wa may yazlim minkum. Ai wa may yushrik minkum shine ma'anar wa may yazlim minkum. Duk wanda yayi shirka daga cikin ku, inji Allah ya ce, nuziquhu azaban menene kabira. Allah ce za mu ɗanɗana masa wani irin azaba mai girman gaske. Az-zulmu anan, abinda ake nufi da az-zulm shine ash-shirk. Dama az-zulmu huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Zalunci shine sanya abu a gurin da ba gurin zaman sa ba. To shirka ai sanya abu ne a gurin da ba gurin zaman sa ba. Saboda ka ɗauko bauta ka sakawa wanda bai cancanci bauta ba, ka kai zalunci. Shi yasa ma Allah ya ce babu cikakkun azzalumai na ƙarshe irin kafirai, inji Allah. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne azzalumai na ƙarshe, babu azzalumai irinsu, don sun ɗauki ibada ta Allah sun baiwa wanda ba Allah ba. Kuma Allah ya faɗa a wata aya ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Can wasiyar Luqman ga ɗansa ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Duk yana gwada maka wato abinda ake nufi da zalunci anan ana nufin shirka ne. Shirka babu zaluncin da ya kai shi, kafirci babu zalunci da ya kai shi. Saboda haka Allah ka tsare mu daga shirka, Allah ka tsare mu daga kafirci, Allah ka tsare mu daga dukkan wani abin da ya saba maka. Gaba sai Allah ya ce
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Allah madaukakin sarki sai ya zo ya ci gaba da bada amsa. Kaga irin fasaha da hikima da mu'jiza irin na Alƙur'ani mai girma. Kaga ai tambayan da wa'ancan suka yi sai Allah ya manta da tambayar tukunna.
A ba sai suka ce wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ba sun kawo wannan maganar ba? To shine Allah bai tashi ba su amsa ba sai yanzu. Sai Allah ya ce ai wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko ba a gabaninka a minal mursalina, daga cikin manzanni babu wani manzan da muka aiko illa innahum la ya'kuluna at'ama, face su wa'annan manzanni din suna cin abinci, kuma wa yamshuna fil aswaqi, suna tafiya cikin kasuwanni, suna harka a kasuwa don neman abinci ko don neman tattalin wani abu ɗan na buƙatar rayuwarsu. Dan su manzannin Allah ba wai za su yi kasuwanci ne ko za su yi zirga-zirga a kasuwa don tara dukiya mai yawa ba, a'a, su iyakan ɗan abun biyan bukatansu wanda bai taka kara ya karya ba shi suke zuwa nema. Ba kamar yadda ni da kai a yau da sauran ƴan uwanmu muke wuni a kasuwa, mu je mu dawo, mu tara, mu sake tarawa, mu tara, mu sake tarawa, bai ishe mu ba. Su sukan je ne don neman iya abun da zai ɗan biya musu buƙata, ɗan abun da za su ci, ɗan abun da za su sha, ɗan wasu bukatunsu dai da wato na rayuwa irin na ɗan adam. To shine Allah yake ba waɗannan kafiran Makka, Ƙureshiyawan nan, Allah yake ba su amsa da take cewa manzon Allah, in shi manzon Allah ne, ai bai kamata a ce yana cin abinci ba, bai kamata a ce yana tafiya cikin kasuwanni yana kasuwanci ko yana neman abinci ba. Ya kamata ne a bashi wata gona, a bashi lambu da ta haɗo ababai daban-daban na ci da na sha, gonar kuma ta dinga bin sa duk inda zai je, ko kuma a jeho masa wata taska, ko a yi kaza, ko a yi kaza, ko a yi kaza. To shine ana Allah yake ba su amsa, ya ce to in kun ce haka, to ai sai dai manzannin suke gabanin Annabi Muhammad din, sai dai za ku karyata su gaba ɗaya. Annabi Nuhu ma haka ne, Annabi Ibrahim haka ne, duk waɗannan manzannin baya ɗin suna cin abinci, suna shan abun sha, kuma suna yawo, suna tafiya cikin kasuwanni da kafafunsu. Kun gane? Dama an ce ma kasuwa aswaq, aswaq jam'u suq, an ce masa suq ne saboda ana tsayawa ne da me? Da kafafu da digadigai a cikin kasuwar. Ba da kafa ake tafiya ba, da kafafu ake tsayuwa, shi yasa ma ake ce masa me? As-suq. An gane as-suq? Kaga ai akwai as-saq. As-saq shine menene? Shine kwabri, wanda kaga ai gaba ɗaya da su ake haɗuwa a tsaya, da su kuma ake me? Ake tafiya cikin kasuwan. Saboda haka Allah yake ba wa'annan kafirai amsa cewa sauran manzannin ma haka ne. Da haka ƴan kun ce sharaɗin manzon Allah ya zama manzon Allah sai ya daina cin abinci, to ai Annabi Nuhu ma ya ci. Ƴan kun ce sharaɗi kafin Annabi Muhammad ya zama annabin Allah sai ya zama bai shiga kasuwa, bai yawo cikin kasuwa ba, Annabi Nuhu yayi, Annabi Ibrahim yayi, Annabi Musa yayi, Annabi Suleiman yayi, Annabi Yahaya yayi, wa'annan manzannin dukansu sun yi. To su ba manzanni ba ne a gurin ku? Su ba manzanni ba ne? Don su ma suna cin abinci irin yadda kuke ci, suna shan abin sha irin yadda kuke sha, kamar kuma yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma yake ci yake sha, su ma haka ne. Saboda haka ci din bai hana su zama manzannin Allah ba, sha bai hana su zama manzannin Allah ba, yawo cikin kasuwanni don neman abinci bai hana su zama manzannin Allah ba. Don haka ba zai hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zama annabin Allah, manzon Allah ba. Wannan kawai maganganu ne kuke kawowa na banza, na ƙarya, kuna da ƙarya ta tashin alkiyama ne kawai, shi yasa kuke ta irin wannan. In banda haka da kun yi imani da shi, kun bi shi, kun kaɗaita Allah don ku samu rayuwa ta ƙwarai, kuma ku samu ƙarshe na ƙwarai, kuma ku tashi gobe kiyama cikin nasara da daraja da martaba. To Allah ya ce ai babu wasu manzanni da muka aiko gabaninka face suna cin abinci, kuma suna shan abin sha, kuma suna yawo cikin kasuwanni. Sai Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna. Allah ya ce kuma mun sanya shashen ku jarrabawa ga shashi. Mun sanya shashen ku jarrabawa ga shashi. Mawadaci jarrabawa ne ga talaka, talaka jarrabawa ne ga mawadaci, mara lafiya jarrabawa ne ga mai lafiya, mai lafiya jarrabawa ne Ga mara lafiya. Sa'annan mai daraja jarrabawa ne ga wanda ba shi da wata daraja. Mara daraja shi ma jarrabawa ne ga mai daraja. Allah dai ya sanya shashin ku fitina ga shashi. Allah ya sa malamai su ma, malamai na gaskiya masu kira zuwa ga Allah, su ma shashen malamai da ba sa kira ga Allah jarrabawa ne gare su. Sa'annan kuma al'ummar da ba su son gaskiya su ma jarrabawa ne gare su. Haka nan kuma masu hukunci na adalci su ma jarrabawa ne ga waɗanda ba sa son adalci. Sa'annan waɗanda ba sa son adalci ɗin su ma jarrabawa ne ga masu yin adalci ɗin. Sai Allah ya ce, atasbirun? Shi wai za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba? Na an kawo shi ne a sigar istifham, amma al'amru ne. Siga ne na neman fahimta, amma umarni ne. Abinda Allah yake nufi a nan shine fasbiru, ku yi haƙuri. Ka gani, idan makaho ya ga mara lafiya sai ya dinga cewa, kai, ai da Allah ya ga dama da ya mai da ni, ni ma na zama ina gani kaman wani. Kaga ya jarrabawa ne. Ya jarabtu da waye? Da mai ido. Ya jarabtu da waye? Da mai ido. Ina cewa, kai, ina da ni ma, ai ni ma da Allah ya so da ya sa ni ina gani kaman wani. Shi ma talaka yana cewa, ai inda Allah ya so da ya sa na zama mawadaci kaman wani. Shi ma mara lafiya na cewa da Allah ya so da ya sanya ni na zama mai lafiya kamar wani. A fasaran wasu malaman. Wasu malaman kuma suka ce a'a. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya faɗa, ya ce kowanne an jarrabe shi da ɗan uwansa. Mawadaci an jarrabe shi da talaka wajen ya masa kyauta, wajen ya masa me? Wancan fankan ya dai? Okay, speaker ne? Na'am. Jarrabawa ne gawa. Wato shi mawadaci an jarrabe shi da talaka, wato yawa talaka kyauta. Kaga jarrabawa ce. To da yawa mawadaci ba sosai yake son talaka ba, ba sosai yake son ya ci da abin hannunsa ya ba talaka ba, amma kuma jarrabawa ce gare shi. In ya yi haƙuri ya daure ya ba talaka, kaga ya samu lada gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan kuma shi ma talaka an jarrabe shi da mawadaci, kar ya masa hasada. Kar ka ce kai wani Allah ya ba wani dukiya, Allah ya ba wani wadata, Allah ya sa ma wadata ta tarwatse, ko Allah ya sa ta lalace, ko Allah ya sa ya rasa. Kai ma jarrabawa ne. Ka yi haƙuri ka danne zuciyanka, ka masa hasada. Kai ma mawadaci ka daure ka danne zuciyarka, ka iya ɗauka ka ba waye, ka ba talaka mabukaci. Sa'annan kuma yake cewa kowane ɗaya daga cikinsu ya zama yana yin haƙuri bisa ga yadda Allah ya aje shi. Mawadaci ya yi haƙuri kan yadda Allah ya aje shi, sa'annan talaka ya yi haƙuri bisa ga yadda Allah ya aje shi, sa'annan mara lafiya ya yi haƙuri bisa ga rashin lafiyan da Allah ya jarabce shi da shi, kar ya yi burin ina ma da a ce wani shi ma ya kamu da rashin lafiya irin nasa, da sauran ire-iren wannan. Saboda haka Allah ya ce kuma shashen ku da shashe ma an sanya ku wato jarrabawa ne. Shashe jarrabawa ne ga shashe. Kowa ya haƙuri bisa ga yadda Allah ya aje shi. Kar mara lafiya shi ya ci gaba da tozarta mara lafiya, kar mara lafiya ya ci gaba da burin cuta ta kama mai lafiya, kar shi ma mai lafiya ya ci gaba da murnar cutar da ta sami mara lafiya. Kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya ajiye shi. Mai lafiya ya riƙe lafiyansa, ya wa Allah godiya akan lafiyan, ya bauta wa Allah. Shi ma mara lafiya ya yi haƙuri akan rashin lafiyan da aka jarabce shi da ita, ya zauna a kanta, ya bi Allah, ya wa Allah da'a, ya wa Allah biyayya. Shi ma talaka ya yi haƙuri bisa ga talaucin da Allah ya bar shi a kayi, ya wa Allah godiya, ya bauta wa Allah, kar ya wa mawadaci hassada da wadatar da Allah ya bashi. Shi ma kuma mawadaci ya tsaya kan wadatar da Allah ya bashi, ya gode wa Allah, kar ya walakanta talaka, kar ya zage shi, kar ya tozarta shi. Kowa ya tsaya a inda yake. Mawadaci ya tsaya a inda aka ajiye shi, Mara lafiya ya tsaya inda aka ajiye shi, talaka ya tsaya inda aka ajiye shi, mai lafiya ya tsaya inda aka ajiye shi, kowa ya tsaya a inda aka ajiye shi, ya yi haƙuri bisa ga yadda Allah ya bashi. Shi ne ma Allah ya ce a tasbirun, Allah ce za ku yi haƙuri, bi ma'ana cewa Allah ya fasbiru, ku yi haƙuri, fasbiru, ku yi haƙuri. Sai Allah ya ce wa kana rabbuka basira, Ubangijinka ya kasance mai gani ne, yana ganin kowa, ya san wanda ya yi haƙuri akan yadda Allah ya bashi ya tsaya a kai, ya san kuma wanda bai yi haƙuri ba, ya san wanda yawa Allah godiya akan wadatar da Allah ya masa ya tsaya a kai ya yi abu na gari kuma bai walakanta wadda ba shi da shi ba, Allah ya san shi. Ya san kuma shi talakan wadda shi bai yi haƙuri akan talaucinsa ba, ya zamana ma yana iya ɗaukan abin da mawadaci yake da shi ta hanyar da bai halatta ba, duka Allah ya san su. Allah ya ce talaka ya haƙuri bisa ga talaucin da Allah ya bashi, kar ya ce shi zai je ya saci dukiyar mai wadata ko ba da son shi ba, kuma kar ya ce zai masa hasada. Shi ma mawadaci kar ya ce zai wa talaka walakanci, ko zai ci fuskansa, ko zai goranta masa, ko zai masa izgilanci. A'a, kowa ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi. Talaka Allah ne ya ajiye shi a talaucinsa, mawadaci Allah ne ya ajiye shi a wadatansa, mai lafiya Allah ne ya ajiye shi a lafiyarsa, mara lafiya Allah ne ya ajiye shi a rashin lafiyarsa, mai daraja Allah ne ya ajiye shi a darajarsa, mara daraja Allah ne ya ajiye shi a rashin darajarsa. Saboda haka Allah ya ce mu yi haƙuri akan wannan, kowa ya tsaya akan inda Allah ya ajiye shi. Saboda haka dai inda muka tsinci kanmu mu yi haƙuri da wannan, kuma wa Allah da'a akan wannan. Duk inda ka tsinci kanka a kowane fanni a cikin waɗannan fannonin ɗin ka yi haƙuri. Saboda haka Allah ya ce ya sanya shashen kuma ya zama jarrabawa ga shashi. Allah ya ce amma ku yi haƙuri. Ƙarshe sai Allah ya ce Allah shi ya kasance mai gani ne, yana ganin wanda ya haƙuri, yana kuma ganin wanda bai yi haƙuri ba, yana ganin wanda ya yi godiya, yana ganin wanda bai yi godiya ba, wanda ya butulci. Allah ta'ala ya tsare mu daga butulci. Allah ta'ala ya sa mu zama masu haƙuri. Allah ya sa mu zama masu godiya kan abin da ya ba mu. A nan za mu takaita karatu saboda hukuncin lokaci. Da mun ce yau za mu rufe karatu, amma mun tura zuwa gobe. Insha Allah gobe shine ƙarshen karatu da muke da tafsiri a Ramadana. Ba ƙarshen karatun mu kwata-kwata, mu kullum muna yi. Ba ma ɗaura Alƙur'ani ko? Kullum da izinin Allah muna karanta shi, duk Juma'a ana tafsiri da izinin Allah. Amma daga gobe insha Allah tafsirin mu na yamma na cikin Ramadana da izinin Allah zai dakata sai zuwa Ramadana mai zuwa idan Allah ya kai mu lokacin, da izinin Allah, tare da Dr. Hafizahullah. Saboda haka za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Alam Allah sai ka jazakallahu khairan.